Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwana yan Nijar, ina mana fatan alkhairi da fatan an waye garin Juma'a lafiya. To a gulguje ina mana fatan alkhairi, Allah ya sa a yi zaɓe lafiya, Allah ya sa a ƙare lafiya. To masha Allahu, Allah ba mu shugabanni na gari, kuma mu daina hayaniya, kuma mu daina nuna hayaniya cikin rayuwarmu. Kana farti kaza, kana fati kaza, kana wannan duka ba duka mu duka mu ɗaya ne. Bas mu zaɓi abin da muke so, Allah ya zaɓa mu alkhairi. Kuma abin da muke so, tun daga zaɓi ya zo, ga ƙuri'a ita ce Allah ke da zaɓi, kuma ƙuri'a ita ce zaɓi. Wanda muka zaɓa, Allah ba mu shi, Allah sa masa albarka, Allah sa mai tausayin al'umma annabi ne, Allah sa wanda zai kyautata rayuwar ƙasarmu ne. Saboda ni ma na ga wani bidiyo da wani bawan Allah ya a matsayinsa na buzu, ni bahaushe ne, kuma ɗan ɗan Nijar ne, kuma ɗan Maraɗi ne, kuma ɗan ɗan Katsari ne. Ina zamna cikin Maraɗi, amma ƙauye na ɗan Katsari, ɗan Katsari yammacin Maraɗi. Yauwa, garin kakannin kakanni na, inda aka ba mu tarihin cewa kakanninmu su ne kusan ma suka Allah da ya sababa garin, su ne suka ƙoƙarin zama cikin gari dai har ya zama aka samu suna ɗan Katsari. To alhamdulillah, muna ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya yi mu musulmi masu faɗa kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ina ma yan uwana yan Nijar fatan alkhairi gaba ɗayan mu, mu daina ƙabilanci ko kuma mu daina wannan wacece wacece, duk mun zama ɗaya. Kawai yadda wannan bawan Allah ya ce mun shi buzu ne, na ji bayaninsa, kuma ya faɗi abin da yake ya zamana tare da Hausawa, ji daɗin zama da su. To haka ake so a rayuwar duniya. A matsayinka na musulmi, ka zauna da 'yan uwanka musulmi, ka ji daɗin zama da su, shine alheri. Yawwa, ka faɗi alherin mutum, kuma ko da ba ka san shi, ka faɗi alherin ya. In ma ya ma sharri, to kai ka saka mai da alkhairi. Kuma abin da ya faɗa gaskiya ne. Da dama shi tsakanin musulmi da musulmi haka ake son zamantakewa. Allah ya yi mu musulmi gaba ɗayan mu, kuma ya yi mu ƙasa guda. To me ya kamata mu yi? Sai mu haɗa kanmu, tunda musulmi muka, innamal mu'minuna ikhwan, mu zauna lahiya, mu gane mu juna. Allah ba mu shugabanni waɗanda za su kula da addinin musulunci, su kula da rayuwar mu ta al'umma annabi, yawwa, su kula da inganci. Muna ƙasar mu tana son gyara. Mene gyara ƙasar mu take so da shi? Duk wannan yawace yawace da mutane suke yi, masu faɗa duka waje kaza da kaza da kaza. Gwamnati in Allah taimaka, Allah ya bata iko, Allah ƙara saukar da albarka ƙasa, aka samu gwamnati mai adalci kuma wadda take da kulawa, sai ta ƙara yi ma mutane hanyoyi na cin abinci, wanda za ka je ka nema abinci ka kawo ma iyalanka, yaranka su samu zuwa makaranta, su ɗauko karatu su yi. To ka gani, sai an ƙoshi, yara sun ƙoshi su tafi makaranta kuma su yi ilimi. Saboda ƙasa abin da ake so, Allah ya wadata ta da abinci. Duk ƙasar da tafi ƙarfin abinci, insha Allahu komi yakan zo mata da sauƙi. Sai neman tarbiyya ta musulunci da kuma zamani da ya zo ana karatu na zamani. Allah duk ya ƙara wa musan annabi dai, kuma Allah ya ƙara kyauta ƙarshen mu. Ina mawa mu fatan alkhairi, kamar yadda wannan bawan Allah buzu ya fito ya faɗa a matsayin mu na Hausawa, ya faɗi gaskiya kuma ya faɗi magana mai ma'ana a matsayin shi na musulmi. Ya dubi girman Allah da san annabi, ya faɗi gaskiya cikin maganganun da ya ce mu daina faɗa, mu daina ganin laihin junanmu, mu daina ɓata lokaci, mu tsaya uwa ɗaya uba ɗaya, mu gyara. Allah gyara mu ƙasar mu, Allah kawo shugaban da zai gyara mu ƙasar mu. Mu yi addu'a, wanda Allah ya ɗora, Allah ya sa ya gane gaskiya gaskiya ce, Allah ya sa kuma ya inganta zamantakewa ta addinin musulunci, kuma ya kula da duka al'umma annabi. To mu duka babu bafillatani, babu babarbare, babu bayar rabe ma in sa bayar rabe, babu, dukan mu ɗaya ne. Ba batube, ba bafillace, ba bahaushe, dukan mu wanda ya wani duka gurin Allah wanda ya tsoronsa ne. Yan uwa, duka musulmi ne mu. Inda kai ka san musulmi ne, to ka san fiyayya tsakaninka da mutum, tsoron Allahnka da san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine fiyayya ka da mutum. Babu wanda ya wani asali sai wanda ya kamna shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine babban soyayyarka, babban asalinka, addininka, ibadarka, san Allah, san manzo sallallahu alaihi wasallama shine asalinka. To Ubangiji Allah sa mu gane mu duka, kuma Allah mama rahama. Allah Ubangiji Allah ka ba mu shugaban da za a hana fasikanci cikin ƙasashenmu. Allah ka ba mu shugaban da za ya kawo mu ci gaban ƙasa kuma da ɗaukaka addinin musulunci. Ina mana fatan alkhairi yan uwa musulmi. Mu ma muna son ƙasar mu Nijar, ba mu ciki, amma kullum muna addu'a kar a ce ba mu zaɓe. Muna zaɓe, muna nan muna addu'a Allah ɗora shugaba na kirki. Kaga kan muna babban zaɓe kenan. To Ubangiji Allah kawo zama lafiya.
Allah kawo tabbatar mu da rahama. Ubangiji Allah, ƙasar mu Najeriya muna ganin abin da yake faruwa yanzu, faɗace-faɗace na sharin shaidan. Ubangiji Allah kawo sauƙi cikin ƙasar mu Najeriya, Allah kawo mata zama lahiya, Allah shirya al'umma annabi. Ubangiji Allah, wannan kashe-kashe da ake, Ubangiji Allah kawo sauƙin ya. Muna addu'a, Najeriya ƙasar mu ce, ta mu ce, ta ƴan uwan mu ce, muna da ƙannai ciki, muna da yayu ciki, muna da uwaye ciki. Muna fatan Allah kawo zama lafiya cikin ƙasar nan. Muna alfahari da Najeriya. Ubangiji Allah kawo zama lafiya da sauran ƙasashe na kewaye. Allah ƙara mu zama lafiya, Allah kawo mu zama lafiya. Duka 'yan uwa ne mu duka, muna shiga ciki mu yi abin da ya kamata mu yi bisa doka, mu shiga mu yi abin da ya kamata mu yi kuma mu tafi. To kaga kawo muna addu'a, Ubangiji Allah kawo mu Najeriya zama lafiya, kuma Nijar zaɓe Allah sa a gama shi lafiya. Allah ya sa Allah sa a ɗora shugaba, Allah ɗora shugaba na ƙwarai, Allah ɗora shugaba wanda zai kawo ci gaban rayuwa. Duka shugabanni na Afirka Allah haɗa kawunan su, kuma Allah tabbatar da rahama. Ina mana fatan alkhairi fa. Ba ma cikin ƙasa amma muna nan muna addu'a, Allah ɗora shugaba na ƙwarai, Allah kawo mu ƙasashe zama lafiya a matsayin mu na 'yan Nijar. To muna fatan alkhairi,